Dama da ke tsarin da muka bi shine idan kamar tambaya ta kwan uku haka ko huɗu haka an zo da ita kamar sau biyu sau uku ba amsa ta ba, to sai mu zo mu yi bayanin ta saboda ya zama mun samu ƙaruwa gaba ɗaya insha Allah. Wato akwai tambaya ta uku wancan karon wadda muka ce a wace kalma ce ta zo ta sau 35 a cikin Alkur'ani mai girma, kuma wannan kalmar dukanta a cikin sura Makkiya take zuwa. To wannan dai ta ɗan yi nauyi haka, ba mu ji wanda ya kira ya amsa ta ba. To wannan kalmar ita ce kalmar fabi'ayi.
Na'am.
Saboda fabi'ayi kaga akwai guda 31 a cikin suratul Rahman.
Na'am.
Shikenan kaga akwai guda ɗaya a cikin La'araf.
Na'am.
La'araf, fabi'ayi hadisin ba da yu'minu man yudillahu fala hadiya lahu.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yawwa, to sai kuma akwai wannan a fabi'ayi hadisin ba'dallahi wa ayatihi yu'minuna.
Gaskiya ne.
Kaga kuma akwai Wajen wata kumsa.
Wajen wata kumsa. Su huɗu kumsa.
Su huɗu kumsa.
Wata ran za mu tambaya.
Yawwa, sai kuma fabi'ayi ala'i rabbika tatamari a cikin suratul Najm.
Suratul Najm.
Suratul Najm kenan ko? Yawwa, sai ta ƙarshe kuma aya ta 50 a cikin suratul Mursalat ita ce fa bi ayi hadisin ba da yu'minu.
Yu'minu. Kuri nan kuma.
Kuri kuma.
Gaskiya ne.
So wannan su ne fa bi ayi wadda suka zo gaba ɗayansu su ne guda 35, amma dukansu suna zuwa ne a cikin sura Makkiya.
Na'am.
To wannan su ne.